Subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu idan mun ɗaura.
Allah yana gefe, maciji ashe ya ji motsin sahabbai da mutane, yana gudu, yana gudu, yana gewayewa cikin saharan nan ta hanyar tabu da yoyo sauri yana gudun mutane, sai ya samu inda ma'aiki yake a tsaye, sai maza ya zo ya kama kafa annabi, ya lulluɓe, ya naɗe kafa annabi, ya riƙe, ya kwanta, ya shiru, ya nutsu, bai gudu ba, saboda kirki, saboda amanan manzon Allah. Shi ma wannan sahabi maciji, Allah ka ba mu albarkarsa. Manzo Allah ya shafa, yana shafa kansa, sai da kowa ya ce to su kowa ya tafi. Ka gani? Sannan manzo Allah ya dinga magana da shi. Ba wai manzo Allah ce ba sahabbai ne aka taru aka nannaɗe ka, a'a. Manzo Allah ne ke magana da macijin, macijin ya sauko, ya daga, ya naɗa, ya gaisuwa, sannan manzo Allah ya ce yi nan, ya bi ta nan, ya ce can. Sannan macijin ya sai da manzo Allah ya duba ya tabbatar ya tafi, sannan ya tafi. Wajen kirki shine mafi girman halittar Allah. Wajen baiwa babu irinsa. Ladabi kuma ba irin annabi. Komai kankantar ka ba zai baka abu da hagu ba, da dama, dama i baka dama ya riƙe. Amma dan tsananin baiwa, in baiwar ta manzo ya tashi yana yin baiwa, to in ya baka da dama kagara yake ka karɓa, sai ya kuma ɗaukowa da hagu ma ya baka. Shine yake baya wasalli ya rabbana wasalliman na ala mudil adaya biyumnahu, hagu da saboda baiwa. Saboda haka ya fi duk halittar Allah kyawun hali. Wajen zumunci da mutunta manya babu irin manzon Allah. Shi sa Shehu ya ce shine mafificin halittar Allah duka kyawawan halaye wa khilqatan da kuma halitta da ɗabi'a. Halitta ya fi kuma kowa kyan halitta. Wajen halitta ba irinsa. Shine mala yake cewa khuliqta mubarra'an ko min kulli aibin ka annaka qad khuliqta kama tasha'u. An halice ka ya Rasulullahi kubutacce daga barin dukkanin wani aibu. Babu aibu a cikin halittar annabi. An halicci annabi ya ce kamar yadda ka so. Ka kaddara annabi da Allah suka zauna aka tattauna, ya faɗa, aka shirya yadda za a halicce shi, yadda yake so aka yi shi. Kai abin ya fi ƙarfin ma yadda yake so, yadda Allah kuma yake so. Bayan iya son manzon Allah, ka san ba sama da annabi sai Allah. To iya son annabi da ya kai ya tike, sai kuma Allah ya ƙara iya kuma sansa na wajen kyawu na halittar manzon Allah. Saboda haka a halitta ba irinsa. Shi ne madaidaicin tsayuwa, mai babban kai ba mai kankanin kai ba, ba mai katon rungujejen kai ba, madaidaicin kai babba, mai goshi mai faɗi, ba mai tsini ba, ba mai kuma fankacece babu tsini ba, madaidaici. Mai ido da kwarin wajen idan, kyan wannan wajen ya isa, ya cika bai rami ba, kuma ya ci. Koren yana da da'ira ɗaya na dama yana da da'ira da Allahu, na hagu kuma da'ira Muhammadu ya kewaye. Shi sa za ka ga duk inda ka ga an je an rubuta Allahu, in ba a sa Muhammadu ba, sai ka ga ba wai a sai ka ga abin da bai yi ba. Ko a masallaci ne za ka samu wani dan an sa Allahu, nan ma Allahu. To in dai an sa Allahu, to a sa Muhammadu. Dan Allah da ya sa Allahu a dama annabi a cikin bakin, sai kuma ya sa Muhammadu a cikin nagun. Farin kuma fari ne ta tas da madara-madara da ratsin ko jijiya jaje-jaje kaɗan a ciki. Shi kuma ka san abin da aka rubuta haka a cikin wannan da jijiyoyin. Wannan na basir fa innaka mansur, sir fa innaka mansurun aksa. Kyakkyawa ne kuma ga wato gashin ido wannan hawajib sun mimmike, sun lallan kwasa na ƙasa kuma sun mimmike, sun ɗan kwanta. Shine Indiyawa suke kwaikwayo, ake sa abin nan ake lankwasa idan annaba ake kwaikwayo idan kar kuma fuska gewayayya.
Doguwa doguwa, gajera gajera. Da ta yi tsawo ba ta yi nan ya yi shut ba, nan ya yi haka. Da kuma ta kewaye ba ta yi nan ya yi kumatu haka nan ya yi ba, a gewaye take tsakanin tsawo da faɗi. Haka fuska Annabi sallallahu alaihi. Hancin dogo ne zarkaɗe har baka, amma bai kai ya kusa taɓa leɓen baka ba, akwai gab yawwa da gashi. Sannan ga leɓen madaidaita, leɓensa madaidaita, ina cikakken namiji leɓen ƙasa ya fi na sama girma girma haka. Ga kuma haɓa a kewaye, ga saje, ga gemu kyakkyawa, Allah bai irinsa ba. Wuya miƙaƙƙe, bai taɓa ramewa ba, bai taɓa teɓa ba, ba ƙiba ba teɓa jikin manzon Allah. Ga ƙirji mai faɗi, wannan ya daidai da ciki da wuya, da ciki da ƙirjin. Bai yi kama da siffar cikin ƙirji na dabba ba, bai yi kama da cikin ƙirji da ciki irin namu ba. Namu cikin ya yi gaba, dabba kuma za ka samu ƙirjin ya yi gaba, cikin ya yi baya. To shi manzon Allah da cikin da ƙirjin a miƙe suke, ba wani wanda ya fi wani, a straight a miƙe suke. Sannan ga faɗin ƙirji, ga haske, ga fahimta, ga ilimi na Allah a cikin ƙirjin, ga kuma taƙawa. Sannan ga gashi a kan ƙirjin manzon Allah, ba irin zubin gashin ƙirjinmu ba. Karkari an ce gashin akwai annabi akwai gashi, a'a, gashinsa da ya fara daga nan to bai baje ba irin naka, a'a, a miƙe yake haka straight ya taho har zuwa cibiyarsa. Gashin ƙirji ne, wani ya bi wani, wani ya bi wani, wani ya bi wani, wani ya bi wani, yana ƙara raguwa, yana ƙara raguwa, yana ƙara raguwa, har inna guda uku suka je suka faɗa cikin cibiyarsa. Sama haka yake tahowa yana raguwa. Inda za ka sa lura za ka ga straight a miƙe yake, a tsayuwa kuma a dire yake. Kowa gurgu ne banda manzo Allah. A miƙe yake, a dire yake, cif cif. Kafaɗarsa kuma masu gwaɓi ce, ƙasusuwan annabi manya-manya ne, ba shi da ɗan shot ɗin hannu, kuma bai da zarkaɗa zarkaɗan hannu ba. Annabi kafaɗarsa kuma madaidaita ne, kuma kafaɗar annabi ba a shimfiɗa take haka ba, tana da ɗan kwana. Shine kaga turawa suna kwaikwayon wannan dankwar jini a court, sai a court ai wani abu ya haka, wai ai kafaɗa annabi ake kwaikwaya. Don ka sawo coat mai haka nan ka to ofis yaya ga gana, sirrin kwaikwayon kafaɗar annabi ne kwarjinin. To aka manzo Allah shine yafi kowa kyau a halitta, kuma ga kamala a cikin kyan. Yanzu dukkan mai kyau idan dai aka zo da abin da zai ɓata jikinsa sai ya ɓaci, banda manzon Allah. Da za a fasa wa mutum kai kyakkyawa, jini na zuba, sai ka ga yayi muni. A je a sa bandeji, a sa mai, duk sai ya muni, fuska sai ta ɓaci. Ko a ce kyakkyawan mutum ransa ya ɓaci, hankali ya tashi, ya fashe da kuka. In yana kukan nan fuskarsa za ka ga ta fara shiga wani yanayi, majina ko kuma hawaye yana zuba a fuskarsa, fuska sai ta canja. Ko a ce a fasa wa mutum baki, ko jini ya fito, ko a ɓalla haƙori, in ya samu mutum komai kyansa sai ya yi muni. To banda manzon Allah, duk abin da ya samu annabi a fuska ko kuka ƙara kyau yake. Tunda tauraron annabi na farmoshin ne, bai taɓa demotion ba tsakaninsa da Allah, gaba kawai yake. Duk a halin da manzo ya samu kansa gaba yake yi. Saboda haka ne idan annabi ya kuka yana kyau, in ya yi murmushi dariya yana yin kyau. Idan yanzu manzo Allah ya yi murmushi ka gani daɗin ya isa, kyan ya kai. To idan abun kuka ya samu bayan ya dariya, idan ya fashe da kuka kuma kyan kukan sai kaga ya haura kyan fuskar ta yana dariya. Annabi alaihi salatu wassalamu da aka fasa goshinsa a Uhudu, aka jefo majaujawa ya fasa leɓɓansa nan biyu haka hadda nan, haƙorinsa ya ɓangashe jini. Annabi alaihi salatu wassalam ga kuma sai dan Hamza an kashe, ga kuka yana yi, ba baffansa, ba wane, ba wane. Annabi yana kuka yana damuwa da abin da ya faru. Sayyidina Ali ya ce da na ga manzon Allah na riƙe hannayensa na ce, ya Rasulallah, ina ma haka Allah ya yi ka, saboda.
Kyan ya fi kafin ai haka, ya ƙara ya yi gaba. Da kuma aka gama aka wanke fuskar, bayan an dawo gida kuma fuskar da komai ya daɗa fin da kuma ya yi kyau. Promotion, annabi kullum gaba yake, kullum sama. Shi sa Shehu ya ce mafificin halittar Allah ɗabi'o'i da halitta. Sallallahu alaihi wasallam. An ƙudura ko? Ko an mance? Ta. An gama ta. Tuta ta yabo da godiya ta Allah alkiyama tana tafukan nan na manzo Allah.
أين له شروى؟
Ina wani mai tamka? Ina wani kama ga manzon Allah? Duk wanda kaji an ce kama da annabi, to manzon Allah ne. Allah da duk wanda kaji an ce ga kama da manzon Allah, to ma'aikin Allah ne. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai dai tajalli. Dama a duniya ma da aka duba ba jikokinsa da yawa sun yi kama da manzon Allah. An same su da yawa, irin su Aliyu Zainal Abidin, irin su Abdullahi Kamili, manya-manya, irin su Ahmadu dan Ahmadu, irin su Ishaqa ko Idrisu dan Idris, sun yi kama da annabi. Amma mafi kama da annabi a halitta da aka gani, wato wanda suka fi kowa kama da annabi, shine da na farko da na ƙarshe. Akwai Sayyida Fadima. Sayyida Fadima ta yi kama da manzon Allah. Ita da annabi ba ta da bambanci. Yarsa ta fi kowa kama da annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lamarinta sai Allah. Domin da za a jeru da Sayyida Fadima, takadiri da za a ce manzo Allah a cire gemu, a aske komai, ya zama babu gemu, irin fuskan mata su jeru da Sayyida Fadima. Idan mutum ya zo sai ya yi kardado da ba zai iya gane ina manzon Allah ba, ina saboda kamarta. Koko da za a ce Sayyida Fadima, Allah ya kara mata yarda, a sa wa sajenta fuskar ta saje, a sa mata gemu, to ba wannan zai gane ta ita da manzo in suka jeru, saboda kamalar kama na manzon Allah da ita. Allah ya kara mata yarda. Na biyu kuma shine dan uwansa, kaninsa, shine Ja'faru dan Abi Talib, Allah ya kara masa yarda. Shi da kansa annabi ya kalle shi suna zaune, ya ce, "Ja'faru, kayi kama da ɗabi'ata, kayi kama da halittata. Ya Ja'faru, ashbata halki wa hulki." Jafaru ya ji daɗi, ya ji daɗi, ya yi murna, ya yi murna, idan ga alhamdulillahi, alhamdulillahi. Amma tun yana yi a zaune har ya tashi ya dinga tsalle, yana rawa, yana rawa, yana godiya, har ya zamanto ya yi gumi, ya yi gumi, yana ta zikiri saboda godiya ta Allah cewar kamarsa da shi da manzon Allah. To bayan wannan, ba wanda aka samu kama irinsa da manzo Allah kamar Maulanmu Shehu Ahmad Tijani, da fuskar da tsawon da komansa. Shehu Tijani ma'aikin Allah sifarsa. Zamuna da yawa sun shuɗe, da Shehu Tijani ya bayyana sai aka rikirkice, sai aka rasa gane ya abin yake, saboda kamarsa da manzon Allah. Komai da komai Shehu irin sifar manzon Allah ne. Shi na malam yake cewa, wai malam dan baba yake cewa, ai idan ka gan shi baka kuma tambaya. Duk wanda ya shiga birnin Fas yana neman Shehu Tijjani, to da ya ga Shehu Tijjani baya tambaya. Malam, saboda me? Yace lishbihi bi sayyidil ibadi ahsana kulla hadirin wa badi. Shi lami'u ne amma habari babu neman labari, ana ganin sa komai, hata a cikin bayan Allah bayan sai da Fadima da Ja'far aka duba, za ka ga har a nan ɗinsa da gashi irin na manzon Allah, duk abubuwa irin na ma'aiki.
أين له شروى؟
Babu ina wani tamka gare shi.
تحديت بالحال العباد.
Shehu ya ce na yi tahaddi, shine isuwa da ƙurewa. Duk Kowa da kowa da wani maki da wani waye na yi tahaddi. Ni na yi tahaddi ga mai surutu. Ba yadda za ka yi ne. Ƙarfin ne ilahi ne, muhammadi ne, babu yadda za ka. Yanzu wani yanzu zai faɗa da ni kafin fito in ce da Allah ya je ya fara yi da fula. Ya fara da fula kafin Shehu Ibrahim kenan. Shi ne ya ce na yi wa bayi tahaddi ta inda duka bullo min na danne ka kawai nema istisali. Amma wannan fin ƙarfin da wannan ƙurewar da wannan kayarwar da wannan isuwar da na maka ice bihadil ibadi, bihadil ibadi, da mai shiryatar da bayi ne Annabi Muhammadu. Kuma duk abin da aka ce da Annabi aka yi to ya yiwu. Kuma duk abin da aka ce za a yi da manzan Allah kuma mai yiwuwa ne. Duk wani lalatacce da duk mai jin fitina na fi ƙarfinsa da manzon Allah. Na'am.
له رسول كمثل الهاشمي.
Wai a cikin bayi kakau akwai mai wani manzo ne ko akwai wata al'umma da take da wani manzo kamar bahashiman dangi Annabi Muhammadu ne?
Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa domin samun sababbin bidiyoyinmu idan mun ɗaura.